إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Dubun dubata godiya sun tabbatar wa sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka, miliyoyin salatai sun tabbatar wa shugaban shugabanni, malamin malamai, tare da iyalan gidansa da almajiransa da kuma almajiran almajiransa. Bayan haka, godiya mai yawa ga Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu wannan ɗan lokaci takaitacce mai albarka, wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka insha Allah, masallacin Annur da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ba don komai ba sai dai mu ɗan tsokaci, sai dai mu ce tsokaci, ɗan tsokaci ne kaɗan abin da ya shafi wani babban gogon malami wanda iya wannan yanki na ƙasar Hausa da ake cewa to ba taɓa wani malami da ya ba da gudunmawa irin gudunmawa da wannan malamin ya bayar ba, abin da ya shafi addini da gyara sunna da gyara ɗabi'u na mutane da gyara musu hankalinsu da kawo zaman lafiya da abubuwa da yawa, har abin da shafi sana'o'i da makamantansu. So iya abin da tarihin ƙasa Hausa sani, ba taɓa samun irin wannan gwarzon mutum ba. Bisa al'ada wannan ita ce lecture ta farko da ya kamata a ce na gabatar a wannan masallaci. Bisa ga al'ada kusan na azawa kaina wannan cewa duk inda zan je in fara lecture ta farko za a yi ta ne kan Shehu Uthman ibn Fodio. Kawai dai ya danganci me za a fi ba ƙarfi a lecture. So amma iko Allah sai zan an yi lecture har guda biyu nan, kusan wannan ce ta uku. To kuma sai yanzu za a yi magana kan Shehu Usman dan Fodiyo. Na san mun lecture ta farko abin da ya shafi gudunmuwan malaman musulunci game da ilimin kimiyya da fasaha, lecture da muka yi a nan, wanda an yi tsokaci su Ibn Sina da makamantansu, Avicenna, su Averroes da makamantansu, wanda har muka yi tsokaci mai ban mamaki na cewa za ka fahimci ashe ga tarihi an taɓa wasu shekaru 500 kusan duk wani scientist da za ka ɗaga a duniya malamin musulunci ne, wato sai dai baka san tarihin sa bai. Sannan bayan wannan akwai lecture da muka yi kan wato Big Bang Theory a cikin Alƙur'ani da kuma alaƙar shi da tashin kiyama. Da wannan lecture ce ta ɗan fi alaƙa da science haka dai da sauransu. Iyaka dai an ɗan yi ƙoƙari yadda za a kusanto ita ga hankula. So wannan ita ce lecture mu ta uku, wadda ita kanta an taɓa saka lokaci, Allah ne bai nufa ba. ‘Yan uwa har ma sun zo, yanayi ne bai ba su ba a wancan lokaci. Ina ba ‘yan uwa haƙuri, Allah bai nufa ba a lokaci, kuma sai wannan lokaci. Almuhim, wato tsokaci kan Shehu Usman dan Fodiyo, ko yaushe nakan faɗa, wani mahadi ne mai dogon zamani, wani teku ce mashi a gaba, labari ne mai tsawo sosai. Saboda duk gabar da ka ɗauka, kamar yadda Laraba suke cewa ne wai wal hadithu zu shujun hadithun mutasha'ib, wato labari ne mai rassa yawa. Duk reshen da ka ɗauka kuma sai kai ta tafiya, akwai abubuwa da yawa da suka ke shafi wannan. Da za ka yi tsokaci abin da shafi iya rayuwarsa kawai ta neman karatunsa, za a ga wannan labari ne mai tsawo. Haka abin da ya shafi a jihadinsa, to nan ne ba babban aiki yake. Jihadinsa kaɗai, to wannan wani babban aiki ne, saboda kana buƙatar ka san ya ma yadda ƙasar Hausa yake a wannan lokaci. To ai ma bayanin yadda ƙasar Hausa take shekara 200 da suka wuce. So wanda shi kan shi wani aiki ne mai zaman kanshi, wanda kuma ba za ka iya fahimtar aikin da ya yi ba sai ka sa hakikanin yaya ƙasar Hausa take a lokacin da kuma gwagwarmaya yi, wanda ba wai ta shekara ɗaya wace shekara biyu ba, abu ba ne da ɗan a yi haka a yi haka shi da an gama. Akwai wahalhalu fiye da duk yadda mutum yake tunani, abu ne sai wanda ya gani.
To irin wannan kawai ne sai a ɗan ɗauki wasu points haka kawai a ɗan ishara a kai. Ɗan uwa su amfana, wanda suke masu bincike sun je su yi bincike. Bai kamata a ce mu san komai game da waɗannan iyayen namu ba. Yana cikin matsalolin da muke da Afirka, kusan ba mu san tarihin magabatanmu ba. Ba mu kula da tarihi. To musamman a wannan ƙasa yana cikin matsalolin da muke da. An faɗi wannan shekaru masu yawa cewa ba mu kula da tarihi na ƙasar mu. Shehu Usman ɗan Fodiyo tsakanin wato shekara 270 da suka wuce zuwa shekara 207, ɗan wannan tsakanin 207 zuwa 270, wannan tsakanin aka yi wannan bawan Allah. Saboda an haife shi ne shekara ta 1500 da 754, 1754. To kaga shekara 270 da suka wuce kenan. So duk ayyukan da ya yi a waɗannan shekaru da ya yi su tsakanin shekara 63 da ya yi a rayuwarsa, kuma ashirin da wannan shekaru 63 sai shekara 20 daga ciki, saboda ya fara da ne da ɗan shekara 20. To suka ce ya shekara nawa kenan? 42 yana wannan aiki. Ce mataki da malami mai wa'azi har ya zo malami mai da'awa, har abin ya buɗe wajen babba, har abin ba ya haɗa shi da sarakuna na ƙasar Hausa, har abin ya koma jihadi, har abin ya zo aka kafa daula. An kafa daula shi ba akwai rigingimu na cikin gida, akwai na waje. Sannan har aka zo kuma ana shimfiɗa abubuwa da yawa na cigaban mutane, kamfuna da rage mutane aiki da sauransu. To duka da cikin wannan shekaru 40 da nawa uku ya yi wannan. Shi Usman ɗan Fodiyo sunansa wato Abu Muhammad Uthman ibn Muhammad ibn Uthman ibn Salih ibn Harun ibn Muhammad Godo ibn Jabbo ibn Muhammad Sambo ibn Basiran ibn Ayyub ibn Buba Baba ibn Musa Jakollo. Wanda kaga wannan sunan nashi ba sai an gaya ba, daga ji dai ka san wannan Bafulatani ne. Daga ji an ce Godo shine sunan Fulatanci na farko da zuwa sunansa. Godo suna nufin mutum wanda yake a raye, ba wanda yake a mace ba. Godo daga goda suke samo shi. Goda shi ne rayuwa. Haka Jabbo, zaka ji Jabbo. Jabbo shi kuma mutum na biyar a jerin 'ya'ya maza ko 'ya'ya mata. Amma normally 'ya'ya maza suke amfani da shi, sai ce mutum Jabbo. Haka zaka ga irin Sambo. Sambo shi wannan daga sani ne, san da bo. Eh? Kamar da ƙasar Larabawa suna cewa thani, thani shine biyu. To sukan ce su san bo, ɗa wanda yake namiji, ɗa na biyu a jerin 'ya'ya maza. Haka shine Sambo. Kaga idan namiji ne, idan na farko ne sai a ce mishi Dikko. Eh? Idan na uku ne sai a ce mishi Yau. Da haka haka suke, Dikko, Sambo, Yau, haka suke. Haka Jakollo, kakansu kenan na 10, shi kuma ma'anarsa da Fulatan shi ne matashi wanda yake mai ƙarfi, mai manya-manyan gaɓoɓi. Suka yi jam'in sa su ce Jakolɓe. Almuhim, daga jin wannan suna kasan wannan Fulatani ne, ba sai ma dogon wani tsokaci ba. Shi wannan kakansu na 10 da ake cewa Jakollo, Musa Jakollo, shi ne ya yi hijira daga wani gari da ake cewa Futa a Senegal a yanzu. Shekaru masu yawa kafin a haifi Shehu Usman ɗan Fodiyo, wanda dalilai suka sa da hijira ya zo ya zauna a Konni da ke Nijar. Daga bisani kuma suka tashi suka dawo, shekaru ɗaruruwa aka haifi Shehu Usman a wannan waje. Shehu Usman ɗan Fodiyo danginsu ya kasance dangin da karatu. Masu kuma cikin Fulani wanda suke wannan lokaci, to za ka ga dangi-dangi da Fulani da kusan guda 10. To amma su dangin su da ake ce ba, a Hausawa suna ce musu Toronkawa, su kuma suna ce maka su to. To su gida ne na malanta. Su normally ba kiwo ya dame su ba da makamantan su, malamai ne tun a wancan lokaci. To bayan shekara 200 aka zo aka yi, bayan shekaru Muhammad ana masa laƙabi da Fodowe, Fodowe wanda Hausawa suka ce Fodiyo. Ba nasa dai shine malami masani shari'a, mahaifinsa kenan. So ya karatu ga mahaifinsa, ya karatu ga Kakarsa, mahaifiyar mahaifinsa kenan, Malam Ɗanraji, Malam Ɗanraji haka ake ce masa. Wani babban malamin hadisi ne wanda ƙasar Hausa ya fi kowa san ilimin hadisi. Ya san ilimin hadisi, ya san kanikaci. Abinda suke cewa ba duk waɗannan littattafai guda shida da ka sani, manya-manyan kundaye da aka taskace hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki, ya haddace su, shi wannan kakan nasu. Saboda shi ya karatu ne ga manya-manyan malamai na duniya. Babban malamin sa shine Al-Hafiz Sindi. Al-Hafiz Sindi wani bango ga malami da duk duniya ta san da zaman shi. Balarabe ne dan Misra. So shine babban malamin sa a gefen hadisi. To ya karatu gun wannan malami nashi da ake cewa Malam Muhammadu Dan Raji, wanda ya sha ba su certificates na waɗannan littattafan irin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, At-Tirmidhi, Ibn Majah da sauransu. Duka sun karanta wannan littattafai, kuma yakan ba su abin da ake cewa ijaza. Ijaza shine yadda kake yin digiri yanzu sai a baka me takarda idan ka kammala, wannan certificate ne. To su wannan lokacin suka ce masa al-ijaza. Kamar lokacin da suka karance Sahih Bukhari gun wannan malami, sai ba su ijaza cewa ni malami na Al-Hafiz Sindi, duk duniya ta san gun sa da ya karatu Sahih Bukhari, so ga certificate din da ya bani, shi kuma daga malamin sa wani, shi kuma daga malamin sa wani, har zuwa shi wanda ya rubuta littafin da shine al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Bukhari Ju'fi maulahu, har zuwa al-Imam al-Bukhari wanda shi ke da wannan littafi. Shi yasa da ya ba su wannan ijaza, saboda ta yi sauƙin kiyayewa, ƙaninsa Sheikh Abdullahi Al-Fodiyo sai ya sa a waƙe, ya waƙe wannan certificate ɗin cewa malam wani ya karantar da Bukhari, shi kuma daga malaminsa da wani, daga malaminsa, daga malaminsa Ibn Hajar, shi kuma daga malaminsa wa zaka ji mai malaman hadisi har zuwa Imam Al-Bukhari. Yace haddathana Muhammad ibn Raji ammuna khulasatul hujjaj الجامع الصحيح للبخاري والشيخ عثمان عليه القاري عن شيخه بطيبة أبي الحسن الحافظ السندي حافظ السنن عن شيخه محمد الحياتي عن ابن سالم عن الثقات محمد البابلي المصري عن سالم أبي النجس السنهوري عن أحمد الحجاج عن زبيدي عن عبد الأولي عن الداودي عن السرخسي عن الفربري عن البخاري العظيم الأمري. هاي زو الإمام البخاري. Daga cikin malamansu akwai wani babban malami da aka yi a ƙasar Hausa, shi kuma ya fi kowa sanin abin da shafi fiqh, abin da shafi hukumce-hukumce, saboda babban littafi na Mukhtasar Khalil, wanda ba wani mazhabi da yake da littafi da yake da wahala ya taskace mas'aloli da hukumce-hukumce ba sai aka wannan littafi na Malikiya, ana shi Mukhtasar Khalil, littafi ne mai wahala sai wani da wani. So shi wanda malamin nasu, abin da suke faɗa suna cewa shi ba wai ya haddace Mukhtasar Khalil bane, a'a, shi ya haddace sharhukan da malamai suka wa Mukhtasar Khalil. Amma wannan Mukhtasar Khalil ɗalibansa suke haddacewa. Wa huwa ma sadaqa alayhi ismu ma'in bila qaid wa ijma'a bidan aw dha ba'd jumudihi aw kana ismuhu mahibatan aw haidan aw junubi, wani ɗalibansa suke haddacewa. Amma shi ya hafazu shuruh, sharhukan wanda littafi ya haddace. So haka ya je ya karatu gun wannan malami. Akwai babban malami, ina ga sai mu takaita bakin sa, ana ce mishi Malam Jibril dan Umar. Shi malami ne da aka yi a Agadas ta Nijar, wanda kakkan ƙasar Hausa a malamai biyu da suke saɓani kan cewa ya fi kowa ilimi, ba saɓani. Kakkan ƙasar Hausa ya fi kowa ilimi, shi wanda ba saɓani. Wani babban malami ne aka yi, buzu ne, yana zaune a Agadas. To sun je wajensa suna karatu, sun karanta fannona da yawa wajensa, irin su shi fiqhu kansa, irin su usulul fiqh, irin su ilmul hadith. Malami ne komai ya sani, kusan zaka ce duk ilimin da yake a zamanin ya san shi. So kuma zaka ga yadda suke yaba wannan malami, yadda suke cewa duk da ake ganin mu ba abin da muka sani, dan ba ku san Malam Jibril da Umar ba ne, inda ku san shi da ni ba ku ce ni Shehu Usman da san wani abu ba. Ayyana cewa in qila fi bi husni dhanni ma qila fa mawdatun ana min amwaj Jibril. Duk abin da za a faɗa na cewa na ina da ilimi, na rubuta littattafai, na yi da wani abu, na zo na jaddada addini, na yi kaza, na yi kaza, ya ce to don ba ku san Malam Jibril ba. Ya ce ni ba komai ba ne face wata kumfa ce daga tekun Malam Jibrilu ɗan Umar. Shi ne za ka ji a Sheikh Abdullahi bin Fodio ƙaninsa yana yaba shi, yana koɗa shi, yana wasa shi cewa wannan malamin malamai ne, ba wanda isa iya jayayya shi ta ilimi. Wani teku ne wanda ba ta da gaba, teku ce mai lilwa da Da zurfi a cikinta. Sun yabe shi sosai a wannan wato manzuma tashi Jibril man jama'a ilahu bihi lana dinan hanifan mustaqim al-manhaj wafa wa hizbu dalalatin fi tal'atin wad-din fi wahdin ka shay'in bahraji zuwa abin da suka yi masa. Kasida ce mai tsawon gaske. Su Shehu Usman, bayan duka wannan karatu da yi mai ɗimbin yawa, wanda hana cewa lokacin da ya kai shekararsa 20, so ba wani littafi da ake karantarwa a ƙasar Hausa face ya karance shi. Shekararsa 20 a lokacin. Da haka duk wani littafi da ƙasar malami ya sa gaban shekararta, to ya karance shi. Wanda kuma ba za ka san karatun da ya ba sai ka san me ake ce ba ƙasar Hausa shekara 200 da suka wuce. Saboda ƙasar Hausa malaman da suke shekara 200 da suka wuce, to sun fi duk malamin da ka sani yanzu a Misra ko a Morocco ko a ƙasashen duniya da yawa inda suke akwai ilimi. Malaman ƙasar Hausa sun fi wannan. Saboda idan ka saka karatun da ake yi Morocco shekara 200 da suka wuce, irin su Qayrawan, irin su Algeria, da sauransu, to wannan karatu shi ake ƙasar Hausa a wannan lokaci. Wanda kuma ba za ka gane wannan ba sai kana karatu. Yanzu muna magana Imam Zahabi cikin Tarihul Islam, yana magana manyan manyan malamai, ya rubuta mujalladi 50 yana kawo malaman duniya. 50 volumes ya rubuta, 50 volumes yana kawo malaman duniya. Daga ciki, duk da cewa ya rayu a Syria lokacin da ba waya, ba wani means of communication, ba abin da za ka ce gashi ba, a lokacin yana bayani cewa yana da labarin wasu manya-manyan malamai da lalle malamai ne. Ya ce wanda aka yi a garin da ake ce ba Bahru Nuh, Bahru Nuh Borno kenan, haka suke ce mata a wannan lokaci. Ba sai ka san menene ake karantawa a lokacin, saboda za ka sami fanni fanni da ilimi sun fi fanni 30 da ake karatu. Dan su wancan lokaci ko karantawa suke, har medicine karantawa suke, medicine ɗin fanni kuma karatun suke, suna karatu ilmul falak, ilmul falak astronomy kenan, astronomy karatun suke. Yadda ka sai ya karanta fiqhu, ya san fiqhu, haka ya san ilmul tib, haka ya san medicine, haka ya san falak, ilmul anfaq, haka ya san aljabru wal muqabala. Aljabru wal muqabala kusan ka ce mathematics kenan. Fanni dai mai zaman kashi dama musulmi sai ka kaga shi. In ka je kuka ji lecture da muka yi wancan lokaci, to za ku ji mu yi bayani har Muhammadu Bello ɗansa yana littafi kan aljabru wal muqabala, wanda wannan fannonin na aljabru wal muqabala su ne asali na mathematics. Duk su suka haifi su algebra, algorithms, duk wani abu da ake gani da yawa na topics da ake gani a physics, to waɗannan fannonin na aljabru wal muqabala su suka haifi waɗannan fannonin. To haka suke karatu wannan. Shi su ba da ya karatu mai yawa sosai, wanda ko ba za ka gani ba sai ka duba ɗalibansa za ka gane. Ka duba ɗalibansa, shi Sheikh Abdullah bin Fodiyo, wanda yana littattafai kusan 170 a fannona da yawa da ilimi. Ɗansa yana littattafai da muka yi waccan lecture mun kawo littattafai da ya rubuta kan Sarki Musulmi Bello ya rubuta, wanda ba labari ba ne. Guda ake da shakkun littafin sani ko ba nasa ba ne, amma 10 tabbas littafin sa ne. To sai ka dubi waɗannan da sauran ɗalibansa za ka gano shi waye shi. Da haka ya karatu mai yawa, kuma haka in ka duba rubuce-rubucensa za ka ga ya rubutu mai yawa. Littafansa yau sun kai littafi 100 da wani abu, wanda tabbas littafansa ne. Ga su nan ana ta aiki a jami'o'i har yau, wasu ka rubuta thesis na PhD, masters a ƙasashen duniya daban-daban da Najeriya kanta. Ana bincike-bincike a kai, ana gabatar da papers. Za ka yi mamaki. Na akwai littafansa da yawa, sai ka ɗauka cewa kamar yana raye yanzu haka, inda yake siffanta ƙasar Hausa da matsalolin da yadda ake magance su da makamantansu. Da za ka karanta littafinsa, a misali Usulul Adl, akwai wani babu da ya fassara shi zuwa Turanci, The Principles of Justice. Ka karanta wannan littafi, to sai ka yi mamaki, sai ka ce kamar da shi wasu ya rubuta shi a ƙasar Hausa, wanda shugabannin abin da yake buƙata su karanta kenan irin wannan littafi. Na Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo ya tarar da ƙasar Hausa tasowarsa, tun da shi ƙasar Hausa ya taso, yake Hausa Fulani yake, ya taso ya cimma abubuwa masu ban mamaki. Sai ga abin da yake karantawa a littafi daban, amma yadda yake ganin society sa daban. To saboda himma ɗaya tashi ya ɗaukar wa kansa cewa zai iya nasa ƙoƙari. Ba za ka gane yadda tarar da ƙasar Hausa ba Sai ka dudduba littattafan shi da ya rubuta da waɗanda wasu suka rubuta da wasu ba sai daga baya baya sosai aka rubuta su, wanda suke siffanta ƙasa Hausa da yadda ya cin musu. Ba kamar littafin sa Nurul Albab, Nurul Albab. Akwai littafin sa su Al-Farqu Baina Wilayati Ahli al-Islam wa Wilayati Ahli al-Kufr, da littafin sa Tamyizul Muslimina min al-Kafirin. Wani littafin da shi guda uku za ga yadda ke siffanta ƙasa Hausa. Haka in ka duba littafin irin su Tazyinul Waraqat bi jam'i ba'd min al-abyat da Sheikh Abdullah bin Fodiyo. Haka in ka duba Infaqul Maisur da Sarki Musulmi Muhammad Bello. Kai littafin da aka rubuta baya baya ba irin su Mawsufatu Sudan da Abdulkadir da Tafa, irin mahaifin Waziri Sokoto da su mahaifinsa da Waziri Junaid kenan, littafin sa da Dabtul Multaqatat. To in ka karanta wannan littafin za ka gano irin aikin da Sheikh Usman Dan Fodio yayi. Kada ku ɗauka wai yanzu ne da malami kawai zai zo ɗaya wa'azi, yanzu ga kun zo kawai a ce ba haka kuka ce ana yi ne ana cewa babu su, ana cewa za mu kashe ka, ba ma za mu kashe ba, an ɗauki matakin kashe shi. Mutane sun sha wahala sosai, an karkashe mutane su fiye da yadda kuke tunani. Kila za mu ɗan tsokaci kan wasu abubuwa daga ciki. Ɗan kashe Usman Dan Fodiyo a waɗannan littafai ya sifata yadda ya tarar da ƙasar Hausa. Kusan ya karkasa mutane ƙasar Hausa kashi biyar. Ya ce akwai kashi da farko, su ne mutane da suna bautar gumaka, suna bautar itatuwa, suna bautar ruwa, su ba su da alaƙa ba da addini kakaf, ba su ma ji kamshin addini ba, wanda su ne maguzawa ke. Yace sannan akwai waɗanda su kashi da biyu ne, suna sallah, suna azumi, suna zakka, duk abin da ka sani musulunci suna yi, amma ba suka cakuɗa da ayyuka na me, na kafirci. Sai mutum yana sallah, yana zakka, yana menene, amma in wani aiki da ya yi shi, ko baka san komai ba, baka taɓa zuwa makaranta ba, matsayin ka wanda ta so cikin musulmi, ka san wannan aiki ba musulunci ba ne, kafirci ne. So haka suke. Kaso na biyu, wanda ya ce mafi yawan malamai na ƙasar Hausa, mafi yawan malamai Hausawa su da Fulani su, da mafi yawan sarakunan ƙasar Hausa, Hausawa su da Fulani su, wannan nau'in suke. So kaga zai sha wahala kenan. Saboda ya zan su gari a haka suke, malamai su ba a haka suke. Za ga malami da sallah yana komai yana, amma fa iya baka wani laƙani, kana son mulki ko kana son wani kaza, kai ka kawai laƙani ba sai ga yawa, kai ka san kafin shi ba sai ga yawa. So haka sarakunan suke. So na ya ce ko wani nau'i na uku, suna sallah, suna zakka, suna komai da kasani, amma suka cakuɗa ayyuka su da ayyuka na biɗa. Su ba da kafirci ba, ayyuka da suke cakuɗa bai kai da kafirci ba, bidi'o'i irin na jahiliya. Akwai nau'i na huɗu, ya ce wanda za ga suna azumi, suna sallah, suna zakka, su komai suna yi, sai dai suna aikata bidi'o'i. Abin da ya bambancin biɗa su da ta nau'i na uku, su bidi'o'in da suke yi ba su ji cewa bidi'o'i ne suke yi, ba su ji cewa waɗanda biɗa ce muke yi, suna ji cewa wannan wani abu ne ba Allah ya saukar. Da haka yadda Allah ya ce ayi sallah, wannan biɗa ba Allah ya saukar da ita. To sannan akwai nau'i na biyar, su ne waɗanda suke alal jadda, wanda suke suna tafarki na gaske, musulunci suke yi, suna tsaye da sunna, ba su bidiyoyi da makamantansu, wanda ya ce ba su da yau. To shi Shehu Usman Dan Fodiyo, daga cikin taimakon da Allah ya masa, mafi yawan malaman sai ba ce duka ba, to irin wanda malaman su suka tarbiyyantar da shi. Don haka wannan sai ya sa Shehu Usman Dan Fodiyo lokacin da ya kai shekararsa 20 sai ya fara wa'azi. Bai taɓa tunanin ba ko jihadi ba, ga dukkanin alamu abin da malamai suka rubuta, Shehu Usman Dan Fodiyo a sako shi baya tunanin cewa zai jihadi. A no, matsayin shi dai na wanda yake da ilimi, ya ga abubuwa ba daidai ba, wanda Allah ya zaba sa dole sai ya bayani, dole ne. Idan zai yaktubu da ba da bayyinat, kada ya shiga daga ciki, man kataba ilma aljama Allah bil jami bin nar, kada shiga daga ciki. Allah baka ilimi wanda ba wai zabi yake da ba, ba wani abu ne da fashin sai ka ga da baka yi, in baka ga da ba za ka yi ba, wanda dole kai kai baka an baka ne na kai aiki, to dole kai. Kashe su wani shi ashe duk abin da ake buƙata da ilimi yana ya san shari'a, ya sa hadisai, yana da ilimin harshen larabci, yana da ilimin da zaman duniya, a ilmul ijtima, sociology ne, wannan ilimin duk yana da su. Kawai sai fara wa'azi, yana wa'azi a garin da aka haife shi, shi da garin Dagel. Dagel, duk da su cewa Fulani a yayin su ɗaƙyal suke cewa, ɗaƙyal, ɗaƙyal, bi ta'in wa qafi mubalai ne, ita ta'un da qafun din ibala ake musu, ɗaƙyal. Haka shi Ibn Fodiyo ya faɗi cikin Tazyinul Waraqat. Kamar Fodiyo da muke cewa Fodiyo, su Foduwe suke cewa da Fulatanci, Foduwe da makamantansu.
Da haka sai fara wa'azi ga su daga nan yana shiga ƙauyuka na Sokoto, haka yana shiga har ya fara shiga ba abin da ƙauyuka na Kebbi, garuruwa na Kebbi, yana wa'azi, yana wa'azi, yana wa'azi, yana wa'azi, har ta kama ya ɗaga daga nan ya je har Zamfara. Sai je Zamfara ya shekara ɗaya, shekara 2, ya yi wata ɗaya, wata 2, yana wa'azi, haka ya ta yi. Su kuma kada ka ɗauka wa ƴan shehu wa'azi Shehu Usman ɗan Fodiyo ƴan wa'azi da muke yi dai a yau ba ƴan wanda wa'azi ba. A zo ana ta wa'azi, ana a kirawo ayoyi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ba da wa'azi ba. Duk da ya tara ilimi da yawa, kuma yana da rubuce-rubuce da wanda sai na malamai. Akwai littafin shi da in ba ka kai malami ba ka karanta su, in ba ka san usul fiqh ba, ba za ka karanta su. Sai ka yi nisa a cikin yake gane ba mai yake sannan da karanta su. So amma iya zo wa'azi, ka ɗauka wa'azi yake yi irin wanda a simple wa'azi yake, simple. In ba da wa'azi za ka ci wani ɗalibin ilimi, saboda shi ba manufar shi ne ya zo ya buɗe ya tada kowa ba, a ba shi ne manufa ba. Bai zai faɗa mutane wanda za su gane. Da haka Shehu Usman ɗan Fodiyo ɗansa ya rubuta littafi da ake cewa At-Turjuman fi kayfiyati wa'z Sheikh Uthman. Littafi da yake bayani ya Shehu Usman yake wa'azi. To in ka karanta littafi da Sakiru Muhammad Bello, za ga ya faɗi cewa duk inda Shehu Usman ya je yana wa'azi baya fita cikin al-arkanul khams ko qawaidul islam al-khams: sallah, azumi, zakka, me hajj, sai me, sai at-tauhid shine da farko. Don haka shi yake mutane wa'azi, yana kawo ba mai Shehu Usman ke faɗa gefen tauhidi, ya kamata a san kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, me take nufi wannan kalmar? Idan ka ce ka da me take nufi, shikenan. Sallah kuma, ya zaka yi sallah a matsayin ka na musulmi, kuma ya zaka gyara sallah? Simple abubuwa ke, ba magana jawo ayoyi da hadisai ba wanda sai ka zo makaranta ya haɗa ɗaliban sa yake wannan ko malamai. To wannan ikhlasi da yake da dai abu yi dan Allah, ba wata wani ke da kai al'umma sai yake, sai Allah ya sa abin karɓuwa sosai. Allah ya sa abin karɓuwa sosai, milin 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 kan ka hawa mutane sun tawo, mutane da suna ganewa. Kai har kasance cikin bai ɗalibansa da suke karatu musa, wasu ka tafi ƙauyuka suna bin tsari irin nashi. Ka ce komai mutane sun yawaita, a wanda ce musu shehu mai jama'a, shehu mai jama'a. Wanda lokacin da an ce jama'a, wanda wani take ne na mabiya Shehu Usmanu dan Fodiyo, wanda kuma tun kafin zuwan ma Shehu Usmanu dan Fodiyo akwai wata mata da ke Ummu Hani. Ummu Hani ta zauna ƙasar Hausa, ta yi wannan bishara, ta ce nan ƙarshen zamani Allah zai tada wani a wannan ƙasa, inda kuke gani abubuwa sun lalace, to zai yi wa'azi kuma abubuwa za su gyaru sosai a ƙasar. Ana ce wata Ummu Hani shekaru ɗaruruwa kafin a bi Shehu Usman dan Fodiyo, kuma ta ba da sifofin shi na cewa duk da wanda za su bi shi, kowa zai bi shi, dukkanin ƙabilu kowa zai bi shi, saboda ba kewa yake ga kabilarsa ba ko wani abu da yawa kabilarsa, da kowa zai bi shi. Sannan ta faɗi cewa wanda suke bin shi mabiyansu za a dinga ce musu aljama'a, haka ta faɗi, jama'a za a dinga ce musu. Sannan mabiyansa daga cikin Fulani, to su ba za su dinga kiwo ba kamar yadda Fulani ke kiwo. Kuma duk haka ta faru. Wata mata da shi Ummu Hani, za ta tattauna da wata professor ce tana bincike kamar da Ummu Hani, take cewa inda binciken ta kai a yanzu ta gano cewa wannan Ummu Hani din ashe ba kusa kusa aka yi ta, kusan asu tabi'i da aka yi ta tun lokacin wucewar sahabbai, almajiran su lokacin aka yi ta. Sannan ai ta a Spain ne, Spain, al-Andalus, wanda kusan da asali ƙasar musulmi shi ko. Har nake ce mata to ga dukkan alamu ta yiwu tana turanci Mosaic su ne wanda bayan zo an cika Andalus, Spain kenan, an tarwatsa musulmi, ai ba hakimu taftish, ba hakimu taftish wani zalunci ne da aka taɓa yi ga tarihi, ba taɓa cin zarafin a ci ba ɗan adam mutunci, a taka humanity kamar wanda abin da aka yi. Ka ji ana magana Guantanamo Bay, labari ake, sai ka je mai da aka yi ba hakimu taftish da kiristoci suka zo suka karɓi Andalus, irin azabar da suka ba musulmi, abin ya saba wa hankali, ya saba wa hankali. Kuma har yau gidajen tarihi na Spain akwai wanda abubuwa da azaba da suke ba musulmi. To mutane Andalus wani su da yawa sai mutane Spain da yawa su yi hijira, wasu sun je a Morocco, wasu sun zauna Algeria, kuma suka zauna wajen Spain. Suka ce ba Mosaic, Mosikiyun. Ita ta ga dukkan alamu bisa ga yadda yake ita ɗan Mosikiyun ce. Da haka akwai da sun hijira da yawa, kila ita tana cikin da sun hijira da yawa, ko ta zo ko tana tare da wasu mutane, duk dai tana malama ce ta Allah alam.
Amma ta zo ƙasa Hausa ta zauna ta yi wannan bayani. Don haka Shehu Usman sai ya kasance yana wa'azi a irin waɗannan wajaje, Zamfara, Kebbi da sauransu. Bayan wannan da mutane suka yawaita, to shikenan, bayan da mutane suka yawaita, jama'a, sai sarakuna suka fahimci cewa kai, ba sa buƙatar haka. Bisa ga ƙa'ida ta mulki, shi mulki yana da ƙa'idoji. Kullum ka gaya mutane su ko hallaka su. Akwai abin da duk mai mulki sai ya yi shi, ko ka sani ko bai sani ba, ko ya sani shi ko bai sani ba, sai ya aikata. System ne. Haka mai kuɗi, yau da mutum mai kuɗi ne, akwai halin da sai ya yi shi, ko ya sani ko bai sani, zai yi shi. System ne. Ya ka kai da hake talaka ke gani ba haka ya kamata ka tunani ba, dole sai ya tunani haka. System ne. To shi al'adar mulki aka ce ba a sarki biyu a gari ɗaya. So dawa da malanta da kuɗi in suka gawurta suka yi yawa, mulki suke koma. Saboda meye mulki da ba mutane, ka iya mallakar mutane, ku yi kada ku yi, wasu sawa shi ne mulki da ba. To lokacin da mutane suka yi yawa, jama'a suka yi yawa, to dama gwamnati za ta yi ƙoƙarin ta bayar da shi aljihunsu. Wanda ƙa'idar mulki shi yana cikin abubuwan da Ibn Khaldun ya faɗa cikin muqaddimarsa. Abdurrahman Ibn Khaldun, wanda shi ne father of sociology. Turawa da kansu suna faɗi wannan, ba Adam Smith ba. In ka karanta muqaddima za ka tabbatar da cewa lalle shi ne father of sociology. Ya faɗi wannan, yana cikin ƙa'idodin da ya faɗa. Su wasu mulki duk wanda suka ga cewa ya tara mutane to ko so kuma ko ya sani ko bai sani ba zai musu aiki. In ya sani, in bai sani zai musu aiki. To waɗanda suke iya cejiya ba su shiga aljihun gwamnati ba su da yawa. To abin da gwamnati ta so ta yi da shi a wannan lokacin, sarakuna musamman yankin da yake zaune da ƙasar Gobir. Sarki Yunfa ya iya wai sai ya za a yi, sarki Nafata ya za a iya mai da shi a aljihunsa ya ƙyale. Da shi da ya ƙyale shi matsayinsa ne na malami, shi aiki sai ke yi daban, wa'azi ne yake, ba wanda ba ne yake faɗa ba. Ba da yake faɗa, wa'azi ne yake karantawa da yake. So wannan dai aka fara takun saka, aka fara saka masa ka'idoji. Daga cikin ka'idojin da shi Nafata ya saka masa cewa wani lokaci kawai sai aka je aka yi shela a kasuwa, a unguwanni, cewa ga sanarwa daga sarki guda uku. Ta farko, daga yau fada ta ba da umarni cewa kada wanda ya sake wa'azi in ba Shehu Usman ɗan Fodiyo ba. Sannan kada wanda ya addini in ba na uban shi ba, addinin kaka da kakanni. Wannan kauɗin da aka kawo wai kaza ake yi ba haka ake addini ba, a gyara kaza, duk ba gwamnati ba ta buƙatar wannan. Yadda ka taso kaga ana yi, a ci gaba da haka. Na farko kenan. Na biyu, kada wanda ya sake naɗawa wani, ba a sawa wani, saboda mabiyansa suna wani. Sannan kada mace da ta sake lulluɓi, shi ne na uku na ƙarshe. Na kai da aka tashi dai kowace jikinta suke yake, amma wai ki lulluɓi ki yi mayafi, a ba wannan labari. Duk da uwaye mu kusan ba hijabi suke saka ba, ƙasa Hausa ba hijabi suke saka ba, amma da mayafi suke yi, wanda mayafi su kuma yafi hijabin da ake sakawa yanzu. Kakanninmu da muka taso za ka ga mayafi suke saka mai kauri sosai, wanda yana cikin ƙa'idojin hijabi. Da haka ba hijabi suke saka haka, mayafi ne suke saka. To wannan shela abubuwa uku da aka yi kenan. Sarki Nafata bai daɗe da ba da wannan shela ba sai ya mutu. Kawai sai ɗansa ya zo, ana ce masa Yunfa. To shi da ma Yunfa ɗan Galadima ne, mai jan gado, wanda kuma yana ganin baban ya cika takawa su musu. Kamata a ce wanda haka kai ta a ƙare ta kawai. Kuma haka za ta faru da ba. Duk aka samu sarki da ɗan Galadima sai samu haka. Shi ɗan Galadima ko shi zai gani cewa ga yadda ya kamata a yi. Saboda shi akwai ƙuruciya da ƙananan shekaru, kuma bai da hangen nesa, gani ka komai zai iya yi ba. Ko bai lura da ma'alatul umur, abubuwa suke iya kai su kawo. Abin da ke faruwa Saudiya yanzu ke dago. Yawwa, kaga babansa ai ya taka a hankali. Amma Bin Salman da ya zo ga da ba. Yanzu a cikin prison ɗin Saudiya, duk wanda kaga an kama malami, malaman da aka kama wanda aka sani ba, wanda aka sanadi famous daga cikin malamai sun fi 100 suna cikin sijin ya kama su. Amma babansa bai yi haka ba. Bai yi haka. To shi Yunfa da ya zo ya ga cewa haka shi wasu wanda ai ba wata haka ce a ce sai an dogon plan, sai ai kaza, sai ai kaza. Malami kawai mai da'awa, malami mai wa'azi. Kawai a mu kushe shi a wuce mu.
Da haka ne ya zo ya kira shi Usman ɗan Fodiyo, ya ce ya zo, ya ce masa to duk abubuwan da babansa ya saka da ka'idoji da Allah bi su, da Allah sa zama da lafiya. Ya ce me muke karantawa muke yi sai wa'azi, ba abin da muke yi. Ya ce wa'azi ne ba a so, ba a so ka bar abubuwa da ka gansu amma ka ce ba haka ake ba, wannan malamai duk kafi sani malamai. Ya ce to in dai wanda dai kai ba za a bari ba, saboda shi addini da Allah ne kuma ƙasa ta Allah ce, ta ƙasa ta Allah dole a bayanin hukuncin Allah a cikin ta, don tasa ce ba ta wani bace. Shike da ya tafi. Ana da shekara ta 1218, akwai wani babban almajirin Shehu Usman Dan Fodiyo, babban malami ne, ana cewa Malam Abdulsalami Bagimbani, wanda yana zaune a Gimbana da ke a Jega. Yana ɗalibai sosai. Kwatsam sai aka ji labari cewa an kai masa hari. Yau fa ya aika da sojoji sun kai masa hari. Kuma wani irin hari suka kai masa mummuna, saboda sun je kusan tada gari suka ya tada gari gaba ki suka yi. Suka tattaka alluna, suka kakkarya alluna, suka ƙoƙƙona littattafai, suka tattaka, suka yi yaga littattafai na ilimi. Su Rome, Italy, duka. To in ana so a yaƙi mutum ba shi ake fuskanta ba, ba fuskantar capital. Za a fara da ƙauyuka tukuna. A ɗan tada wancan ƙauye, a tada wancan ƙauye, a tada wancan ƙauye, a tada wancan ƙauye. To haka ne fara. Daga nan sai a fara fuskanta a wasu bai bai da sai a fara jiha kaza tana da kaza, tana da kaza. Har a zo ga mafi ƙarfi da an tada su shi kenan, ba da aka shigo capital sai aka fara tafiya wasu cikin gari. An tada su. Da shi to abin da suka fara. Wai rage sharhi ba ka yi. To almuhimmi an fara da ɗalibansu masu ƙarfi wanda suke da suna da mabiya sosai. Wanda ko da gwamnati ta kan shi ce zai iya tasowa, duk da ba zai iya yi da gwamnati su ne za su zama ɗalibai. To an gama da sanar da bari, gobe za a fara da wancan, jibi za a yi da wancan, jibi za a yi da wai sun samu aka tara su shi ke nan. Dama haka ke wasu kuma haka suke cewa ƙa'idar siyasa. Idan ba ka so su tashi sai ka ɗebe masa wani sun sa za ka kai shi ke nan sai a tashi ba zai je ko'ina. To shi wasu wani sai ya cewa ba da zai bai ku hijira. Tun daga mu tsundum a cikin su. Sai hijira ya koma can gabashin Sokoto. Wani gari da ake cewa Gudu. Gudu ko yanzu bakin boda ce, daga Gudu sai ne. Yanzu haka tafiya ce mai tsawo, ko daga Sokoto zuwa Gudu za ka yi tafiya kusan ta awa, za ka yi tafiya kusan kilomita 150 ko da 60 ko da 70 zuwa can. Sai suka tashi daga nan ɗagen suka koma can da zama. Su ƙara da suka ci wani abubuwan su. Abin da aka su wanda ya gaya musu ya ce ba za su bari ba. Da haka ku yi ƙoƙari mu samu da za mu kare kanmu. Me suke da ba da suke? Ba su da kayan yaƙi, ba su da komai. Da haka sai dai itatuwa da suke zuwa daji da sauransu. Da haka suka zo ba a zama ba shugaba. Da haka waye shugaban su a automatically shi shugaban su da kamar da za a musu baya bisa ga ƙa'idojin Alƙur'ani da sunna. Sai kuma su baya masu addini suka ci da karanta da sauransu. Lokaci bayan lokaci kaɗan sai ya ga musu. Ya ce za su zama aka zo aka yi hari aka kashe wasu haka. Wani lokaci shi ba, wani lokaci haka ne, ana da ɗiɗi ba. Wanda ta ga tana kama kimar sa kashe 100, kashe 50, kashe 30. Shi da sai aka su sai ba wani wasu. Dole sai ka ɗauki mataki na ya za su kare su.
To wannan duk dogon labari, abubuwan da sun faru, a yi yaƙe-yaƙe masu yawa ba za ka gan su ba. Dan ka karanta littafi mafi shahara na Tazyilu Awqaf za ka su. Idan kana so ka ga yaƙe-yaƙe da aka da wahalar da aka sha, sai ka karanta Infaqul Maisur da Sarki Musulmi Muhammad, wanda ya kamata a samu cikin boko wanda suke da larabci, wanda suke da a turanci kuma wanda suke iya haƙuri, wani ya translate wannan littafi. Babu yadda za a yi bayani, ba za a gano shi su wani shi ba za ka gano wanda su da kake ta shi shi su sai ka ɗauka wani malamin boko ne ya tashi koyawa ne. Ba haka ba ne. Sai ka karanta ga gurguzu da aka sha da an tabu da wahalhalu, an ji jiki, an yi kafiya, ba ta kwana ne ba kwana kai ba ta bai da aka zauna lafiya tun da aka ba wa wani har yi kuma kwana shekaru da 43 ba lokacin da aka zauna lafiya. Haka sai musamman da ya zo shi ba kusan kai har ba ƙarshen rayuwarsa sannan daula ta ce ta zauna da kawai a yi fito mutane da abubuwa da fito abubuwa da cigaba ministry da rai mutane samu enough aiki, ya fito da su madoka su ne su ne su ne, har ya kasance a ƙasar Hausa kamar yadda Khilafa ya rubuta tafayi reportage zuwa masarautar Ingila wanda har yau tana da tana da shahid shahid da aka yi baki idan ya ba da shaida to ya shaida Khilafa ta abin da rubuta cewa ya zo ya tarar da wata al'umma a ƙasar Hausa da ya gama siffanta kudancin Najeriya, ya ce to amma su wanda ƙasar Hausa wanda suna cewa Hausa Fulani ya tarar da suna da wani tsarin mulki mai ban mamaki, wanda na tarar da sarkin su ga yadda ya sifanta sarkin su Muhammad Bello a cikin wannan da ya tashi ya shi cewa abin da ba shi mamaki, ya ce kai kowa yana da aiki faɗin daular shi da tana da faɗi, amma kowa na da aiki ba a shi ba komai ba. Ya ce kai da za ka samu pot, kalmar ya faɗi ita, da za ka samu a tukunya cike da zinari ka bai wa mace ta ɗauka daga wani destination ta wani destination mai nisa, daga wani lungu zuwa lungu mai nisa, ta ɗauka kuma an san cewa wannan gold ne take ɗauke, ka san me gold ko ga yanzu yana cikin bayan bayan su ne sosu na duniya da suke ba da kuɗi. An san wannan gold ne take ɗauke da shi, ta shiga daji ta watsa wannan kawai ta ce za ta kai shi lafiya ba wanda zai tare ta, saboda an kiyaye abubuwan da ke ce ba al-kuliyatul khams ba da zaɓar mai tazara da bakiya. Shi shari'a da ta zo, akwai malamin musulunci Abu Ishaq Shafi ya rubuta littafin al-Muwafaqat. Akwai ilimi na musulunci da ake ce ba maqasid shari'a. Maqasid shari'a shine manufa ta shari'a. Allah kuma saki dan me shirya mutane shari'a wannan saboda maslaha su ne, duk da su da su ba wata maslaha ta mutum ko ɗaya. To a musulunci akwai wasu abubuwa da ake cewa kulliyar khams, wasu abubuwa guda biyar ga baki ɗaya shari'a ta zo da take yi su. Shi yasa aka shirya shari'a. Na farko yana kiyaye addini. Ba za a gano cewa addini yana da muhimmanci sai da mutu. Duk kayan shi shari'a kai ta sai bai yi kai ta tawili yau addini ta ba za a gane ba. Wanda ka mutu za a gane. Za ka ba wanda ke hukunci addini ba wanda ya hukunci. Ka ta haƙuri duk za a gane. Kuma wanda can ne eternal life ita ce wato rayuwa madawwamiya wanda sun da wasu buri. To a kiyaye mutane addini su za a kiyaye ba addini. Akwai hanyoyi da yawa da addini ke a kiyaye addini, kada addini ke samu matsala. Sannan akwai ne, akwai hankali ya za a kiyaye ba hankali. Saboda sai da hankali yake idan baka da hankali ko duniya ka ba za a gane ba. Yanzu mutum dai da ke ɗan duniya ɗan boko ya ga mutum baya da hankali zai ba da shi. Ba zai ba a duk ko shi ba sai tsina rawa da shi ba za a kiyaye hankali ba. Shi yasa shari'a ta hana su giya da sauransu duk abin da ke sa wanda ya rubu sai mutum ya buga da baki ya shi da ya tashi. Ya za a kiyaye ba hankali sai ka zo ka yi abubuwa da zubar da mutunci mutum ya tuɓe zindir ya cikin mutane ya yi ba da matsayi ba ya za a kiyaye ba hankali. Sannan za a kiyaye annasa ko annasa da za a kiyaye kada wani ya shiga cikin mutunci wani wanda ba ta ce ba ta ci yau kai kawai ke da access to her, kada wani ya kasance da access ba kawai shi ne ka kana tsaye jinda kana shan wahala kullum a kai shi makaranta shi ba ba kawai wani ke fawa kasa shi wani kullum sai a ga ya zo yana bayani ko wani gida wani sai yanzu yake gano cewa shi ya yi guda wani ba ya sa shan kuma ta ne ya je aka yi DNA sai kan shi ba ya sa jarta Tabbata ba ya sa duka suna ya sa. To za a kiyaye ba wannan abubuwa ne. To lokacin sarki Usman bin saboda duka waɗannan sun samu an kiyaye mutane addini su, an wayar da su, an karantar da su, suna yin addini. Ba zan za ka tarar da mutum ya yi boko ya ci shafa da bisa da da ka tambaye shi suratul karanta da kace suratul Ikhlas, sai ce wai turanci za ka sa ta za ka yi suratul Ikhlas na san ba zai ba da amsa. Kana da interview mutane sai shi kullu ahad, sai ce kullu ahad, Allah samad, sai ka gaya ba zai yi su. Shi kira za ka na san kullu da ya san. So mutane da an karantar da su, an kiyaye hankulan su, saboda ba a shigo musu duk wani abin da ba zai taɓa hankalin su. Sannan an ba mu sana'a, an ba mu sana'a kuma da sai su da wanda su ne manyan wanda ke kawo a wannan lokacin, kamar sai da sana'a sai da yake tunda lokacin kaga me yake hawa ba mota ke hawa, me yake hawa, abin da ake hawa jaki, doki da sauran sai da su maiya da ake sana'a ta irin su falfala da wancan lokacin yaƙi, kawai kace bullet ko tufa da ake yi sauransu. Duk abubuwan da mutane suna da aiki wanda ba za a ga za ga ba ta yau ba a samu kisan sata ko wani ya wuce ko wani ya shiga cikin mutuncin wani ta bayan masa ya kore yana abin da zai yawo na ga wanda yake so sai ya yawo, yana da wani zai kara shi ke cikin wanda bai zai rana shi ba buƙata. Su wannan abubuwan da suka faru kenan, ai ya kuka da yawa kamar da na yi shi da lokacin shi su ba da furi saboda wani abubuwan da suka faru. Amma kila ya kuka mafi shahara daga cikin su kawai sai ku shahara kai, wato akwai yaƙi da suke ce ba yaƙin tafkin Kwato. Ba yaƙi da ya fi shahara irin wannan tafkin Kwato, wanda gani da na gaya mana na rubutu a nan wani daji, wani bango ne na taɓa zuwa wajen ta kamewa ba ina yawo sosai, ana ce wajen tafkin Kwato, asali wajen tafki. To a nan ne aka tafka wannan gumurzu saboda lokacin da ya faru, shi sarki Nofa ya ga mutane a sun ƙarfi, yanzu suna ya kare su wata ba sai a ɗan jiki, sai ya ce to abin da ya kamata a yi kawai a yi musu ko guda a yi ta a ƙare, ya tara su bisa ga baki ɗaya, ya nemi tallafin a sarakuna Hausa da wasu sarakuna na haɗe, akwai sarakuna haɗe su asali Fulani, a yi su wani Katsina da sarakuna haɗe su wani nemi tallafin su. Akwai mutanen abin da Azbinawa a kawai, su ne dogayen buzaye da ke gefen Nijar da sauransu, dogayen buzaye ba mutane farare masu cikin da su ake cewa Azbinawa, duk sai da tallafe su. To kowa ya kawo su bisa a kai da biza shi wasu ba da dai a yi masa kuma guda, sai a kawo. Suka tara su kusan soja 10,000 suka fuskanci gudu. Sannan kowane soja sai ka ce full arm yake, suna cikakken kayan yaƙi. Shi ma kula da foli yadda ke sifanta su a waƙe shi, poem, a poems ɗinsa ko waƙensa da adabi, za ka yadda ke siffanta yadda ba sojoji suke, kowane cikakken makami da kwalkwali, hula ta ƙarfe a kai jikinsa, za ka ga yana da garkuwa, yana da kayan da ke tsaye shi da ko da aka wasa da sauransu. Suna kan dawakai, ƙosasshun dawakai, sun ɗaga masu wuce daga nesa suka ta ganin walwali da wannan. Da inda suka biyo sai ka ga ba za ta shafi, saboda kuwa da dawakai suke taso. Sun taso mutanen da ke da kakaf ba su kai mutum 5,000 ba ko ba su da makami. Su ya ke da haka su suna da yaƙinin yau ba a tafi a wasu waɗannan mutane sun tada su aiki. Haka suka zo da shi wasu wanda suka ji labari suka ce kada mu bari su zo su sami wahala. Idan suka zo a cikin gari ba da za su yi ta yawa, muna tare da iyalan da ƙananan yara, hankalin tashi zai yi yawa, na ka mu fita mu tarbe su a waje. Sai suka fita can waje kuma sai suka zo nan ta fili ne sosai ko sai suka tsaya suna jiran su. Da aka yi a waƙoƙin su da adabi za ka yi sifantawa, sai da aka kai ga wata gura sai ka su ga buga su suna kallon kuma na ganin su, har aka kai an fara sakin ba su sako ba su saki, har aka je aka cakuɗa wanda sun rinka mulkin barki, suna da isasshen kayan yaƙi da miyagun makamai wanda ba za a gane miyagun makamai ba ta ake amfani da su ƙasa Hausa sai ka je gidan tarihi. Last time na je da mana Ana muka je Birnin Kebbi. Babu mun ga miyagun makaman yaƙi da ake amfani da su ƙasa Hausa. Ba wai ma su ba ne kawai, akwai su baran gani, akwai menene, akwai fita hadisi, ya ga hadisi suke cewa su kawai. Eh, za ga shi da abin da an ji shiga ya ce mutum ko fara no way. Ya masa hadisi suke su za ku ne su kala da za mu su. Su haka zuwa kai wanda yaƙi sun linka su yanki ba goma ake yi. Wasu su ma kuma ya ce kyan su yau. In dai muna da wata manufa ta ƙarshe kai ba za mu ci nasara. Amma in dai ana wucewa za mu ci nasara. Ko shi kuma haka ne. Kuma haka ne. Aka zo aka yi wannan yaƙi, taimakon da Allah ya musu babba, ana fara yaƙi, kan yaƙi ya je ko'ina. Sai ya kasance duk manyan kwamandoji Yahuma an kashe su. Shi ne da nasara da aka musu. Ba je ko'ina ana fara yaƙi. Kawai sai aka kashe manyan kwamandojin su. To kaga yaƙi bai da sai ba ba mutum. Shi kenan. Da haka ya faɗi, shi Abdullahi Rafudu ya faɗi wanda aka shi. Ya ce, "Qatalna Kabuni wa kaza na maliki, kaza wa alqiyama fil mabani, kaza amsaluhum tatawa wa kulla shayatin wa ashqahum maghani." Ya ce, "Qatalna Kabuni, mun kashe Kabuni." Kada ka ji Kabuni, wai shi Kabuni sun shi. In dai kun yi ido da ido zai gani. A cikin mun kashe shi. Wa kaza na maliki, akwai na maliki. Shi ba ana fara ana ba sa a shi. Ko wannan kaza wa haka yan wa shi ba ana fara ba a kashe shi. Akwai alkiyama, alkiyama shi sunan sa shi kuna haɗuwa da makiya ku kasa ba ma ba ka da yake mutu ba za ka kashe, amma kuna haka ya ku kasa. Kaza wa alkiyama, haka da wa haka da alkiyama shi ma shi wannan kiyama sa ta fil mabani tun cikin da farko farko ba shi. Kaza amsalu tatawa da iyayen su kwamandoji duk ba da shi da Azbinawa na gobe na Hausawa na kabilar Haɗi wanda su asalin Fulani duk wani kwamandoji tana wanda ba shi. Kaza amsalu tatawa wa kullu shayatin, duk wani shaitan ya kama shi wa shiqahu magani da mafi rashin arziki su wanda ya fi shakiyanci da taurin kai magani shi ya ba shi. To kankace komai ba mutum suka yi iyalansu haka kawai suka yi kuma suka yi tafi da su. Kuma Allah ya ba su sa'a. Su suna cewa wannan yaƙi suka sifanta suka ce masa yaƙin Badar ne su gare su. Saboda abubuwan da sun faru. Wata sai ka zo ka musu sai aka kawai ɗauke kansa. Ko ba ka yawan da yake. Su ga abubuwan mamaki sosai a wannan yaƙi. An bi su komai, komai da kasance su. Sai da aka kai da yaƙi ya yi yaƙi har aka tufa da yaƙi su suna da yawa. Shi Yunfa ya tabbatar da cewa wanda yaƙi zai ba da sa'a. Duk inda ya duba ba wani wanda aka kashe. An kashe mutane su da yawa, gawa su kawai. Sai ba da wani cewa to a gudu. Shi Abdullahi Fodio a waƙensa da adabi yana sifantawa yana cewa na ga lokacin da Yunfa yake gudu. Ya ce shi baya da wuri tarihin shi na so mu kashe shi. Amma kawai ba sa sa a ya ce na gan shi lokacin da ya juya da gudu har yana wuce dawakansu. Saboda dawakan suna gudu. To shi gudu yake, gudu da yake yana wuce dawakan shi. Ashe wai tarihin da yake yana so ya cimma doki sai. Saboda sarki da bai gama doki a gaban shi, ba dan ya rigi dokin sai. Ashe doki sai ya so ci. Ya ce da ya je cimma dokinsa yana sifanta ya ce dokin da gudu shi yana gudu sai ya ga geza. Geza shi ne wannan gashin na wuyan doki. Dokin da gudu ya ga geza shi ya tuba ya haye. Ya yi gani kawai sai ya ci. Ya ce na gashi mutum ne. Ya ce fa anqadhahu min al-maut al-mutahi ta'alluquhu ala 'awf al-jawad. Ya ce abin da ya tsira da shi daga mutuwa ya yi ta'alluquhu ya wata ya yi ala 'awf al-jawad bisa wannan geza ta inga mutuwarsa. Su haka dai aka wanda yaki. Bayan sa kuma yaki su Alwasa da aka yi. Yaki Alwasa an ji jiki shi kuma jama'a Shehu ba yake da suka ji jiki kamar yaki Alwasa. Shi ba an kawo sojoji da yawa aka yi ganin da Azbinawa da menene da gobe aka ba da wannan. Su ba soja kusan 10,000 aka zo. Amma yadda su su gani. Saboda an har kashe mutane shi wasu wasan kuɗi ba da ta Alƙur'ani na da ba da yanzu. Irin da wancan lokacin wanda in ka san da yake ce ba da ta irin na bautar yanzu da ya ce wani mai kanje da sauransu to kaga da yake to kuma su suna da ilimi wancan da ba suna da ilimi sai da kashe makaranci daidai da yiwu da wani abu da yake wannan makaranta ne wannan Masana Alƙur'ani, makaranta mahaddata Alƙur'ani, masana wanda suna karanta Alƙur'ani da fuskuna 20. Mu da fuska ɗaya muke karatu, Hafsu ɗaya muke karatu. Wani yana kashe fuskuna 20, suna karanta shi mafi yawansu. Sun san tafsiri, sun san menene suna ci ɗari da su a wanda yake banda sauran sojojin da aka ci. To wanda yake an sha wahala sosai. Sai ka ga yadda Sheikh Abdullahi Fodio yake sifantawa a waƙensa da adabi: أنا في هم شابه الهم والأسى، إليه التباني والصباح إلى المساء، بفقد أخلاء الكرام تتابعوا من سوسوا، بعض في الكرام وألوسا، وذو عدة في نصره وحضره، فمن كان فيه في الجهاد تنفسا، وقدره قاري فقيه وتاجره للعلم قاري ضيف في الحرب أحبسا. Da yadda yake sifanta yadda aka yi wannan yaƙi, za a ga kamar dai wani documentary ne aka sakawa, kana kallon ko wani fim ne aka saka, yadda yake sifantawa saboda shi a yi. Bayan shi an yi yaƙuƙa da yawa wanda dai daga ƙarshe dai Allah ya sa har aka zo aka yaƙi Alƙalawa. Alƙalawa ce babban birni ta, wato capital ta daula ta Gobir, wanda an zo kawai ya kasa cin gari, an zo ne sai garin sannan aka iya cin gari. Abubuwa da yawa sun faru. Ku gane, abubuwa da yawa jama'a sun faru a wannan yaƙi na tafkin na cin Alƙalawa. To daga nan shi kenan sai aka shimfiɗa daular Somaliya. Amma bayan wannan, bayan shimfiɗa daula ta musulunci, abubuwan da yawa sai ta faruwa da yawa. Misali, an yi samun rigingimu tsakanin ma malaman Borno da shi ƙarshe su da wasu abubuwa suna ganin ba haka ya kamata a dinga su ba. Kaza kaza, ya rubuta littattafai yana faɗa musu duk abubuwan da ake yi su. Kuma haka suka faru lokacin da sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Abubuwan da sun faru tsakanin shi ba da malamai wasu. Sannan kuma haka daula da suke ana ta rigima da cikin gida da makamantansu. Haka sai musan da su aka yi abubuwan. Abin da zan rufe shi na ƙarshe shi ne su da koli. Akwai wanda za ka iya yaɗawa da 'yan boko. Wanda kuma in ka karanta duk abin da aka rubuta, duk wani article da za ka rubuta in boko, za ka iya sifar shi su da koli. Za ka yi amfani da kalmar Fulani jihad. Fulani jihad. Za ka ta Encyclopedia Britannica, America, kowace inda turanci aka rubuta, za ka Fulani jihad. Wani kalmar tana da matuƙar haɗari. Shi Usman ɗan Fodiyo, mu je mu karanta tarihinsa, da wanda aka rubuta, da wanda ya rubuta, da wanda wasu suka rubuta. Ya abubuwa kuma suka taso, ka gani muka taso. Dan shi Usman ɗan Fodiyo ba wani abu da yake da alaƙa da ƙabilanci a ne a yanzu. Kuma na sha faɗin wannan zance, shi Usman ɗan Fodiyo da a ce akwai wani abu yana da manufa ta ƙashin kai, ko da 1% ce, 1%, wala ba zai ci nasara. Don inda ka san ƙarfin daulolin ƙasa wasu za ka yi ba. A Afirka kam ba a taɓa daulolin da suke da ƙarfi kamar daulolin ƙasa Hausa ba. Iyaka kamar daular Pamaros da aka yi a Misira. To, ya kaɗai wanda baka san inda aka yi dauloli fiye da ɗaya ba masu ƙarfi kamar ƙasa Hausa. Da Afirka ba. In ka san ƙarfin daular Gobir za ka yi ba. Daular Katsina, daular Kano, a daular Zazzau, to za ka yi ba. To amma ce mutum da ya taso kawai malami mai da'awa. Bai taɓa tare da soja, bai taɓa wani abu ba, ce bai ci nasara ba su. Da yana da manufa ta ƙashin kai guda ɗaya, ba zai bi. Da shi wasu ba Fulani ba zai ci nasara ba, shi wasu ba Fulani jihadi. Nakan ba da wata amsa ne. Ka ji haka Tazyinul Waraqat. Shi Usman ɗan Fodiyo, Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo bai ba san wannan propaganda ta zamani za su zo ta faru. Yau ba shekara 100 ake ƙoƙari a yaɗa wani. Amma za ka ya faɗi wata kissa wanda tana raddi kan wani abin da ake so a yi, wasu su yaɗa, wasu sai su yaɗa. Shi Usman ɗan Fodiyo, in ka karanta farkon da'awar shi, abin da shi Shehu Abdullahi Fodiyo ya rubuta. Farkon da'awar shi Fulani ba su ba shi Usman ɗan Fodiyo, ba su yi shi. Fulani da masu da malaman su kaka ba su shi Usman ɗan Fodiyo. Sai da aka ɗau lokaci mai tsawo. Saboda me? Ai ko Fulani da sun fahimci cewa wannan jihadin da ake su ne ake wa. To sun fi kowa ba ta'assubanci. Su za su ba da shi Usman ɗan Fodiyo ba. Amma sai da aka kai har shi Usman bisa lamarin sa ya bunƙasa. Amma ba na Fulani ba su shi. Har da Shehu Abdullahi ɗan Fodiyo ya rubuta wani waƙe na adabi kusan baiti 50, wata kasida ha'iya ya rubuta aikawa malaman Fulani. Sa karanta sanda aka samu wasu ba, sanda su suka ce su da na faɗa musu cewa duk za su a yawan aiki addini su. Sannan kuma kun kula alaƙa ta jini da mutum, balle ku ce wani ba yayi ne. Wanda wata tafiya ta yi nisa sosai yana cikin Tazyinul Waraqat. Ya rubuta: طربت فأشتاق الطيور الجوانح وفراحني منها غيوث روائح.
Wannan kasida masa za a gina sa to kai maka bashi su kai. Da aka zo tafkin Kwato, wanda yake da babu labarin tafkin Kwato a wani shi Abdullahi Ɗan Fodiyo yana sifanta su wane ne tare da shi su wane Fodiyo, kamar yadda ya sifanta su wane ne tare da Sarki Gobe. Yunfa akwai Gobe tare da shi, akwai Asibida kamar da gwamnati, akwai me, akwai samu da haɗi Fulani ne a baka wasu za a da sauransu, akwai kabilu da. To amma su wane ne tare da shi su wane Fodiyo wanda suke yaƙi da mutane? Za ka ja mai yana cewa qaba'il islam fatawa bi hayya fulani la hausi la kullu mujba wa fi la siwahu bil qaba'il tubi'a ala nasri dinillahi kana tajawwu. Yace mu ka dube mu za ka ga qaba'il islam kabilu ne da musulunci da wannan fatawa bi hayya, akwai to kawa ke dai Fulani da akwai Fulani daga cikin wanda su kuma ba tawa ba, akwai sissilbe da makamantansu. Fulani da hausi da akwai Hausawa da yaji au inda Hausawa suke yaƙi, ashe ba za su Hausa da su ci. Fulani da hausi da kullu mutum duka mun taru wa fi la siwahu bil qaba'il jumi'at, a cikin akwai su kabilu wanda ba wannan ba, ala sabilillahi kana tatabbu, wanda take sun taru ne saboda taimako addini na Allah. A da take da Allah nuna lokaci yayi, kamar yadda na faɗa, da abin da shafi shi wasu wani Fodiyo kawai dai wato niqab ne ake, wato niqab kawai points ne ake bayar su, belus ne muke bayarwa. A wanda suke wasu masu karanta ne yau sai a je a karanta, bai kamata mu san tarihi kuma babu da identity kawai shi ne sa ne da muke ya kamata mu dan rage tunanin a ƙasar wanda ta fito, wanda bayan Allah ko shi kada mu manta da su. Duk wannan hidima da muke ci ta addini a lokacin wanda wani abu ne da suka yi shekara 200 da suka wuce, 207 a yanzu, ba dan da haka ba da yanzu ba wannan labari ake ba, wannan labari ake ba. Kada ka zo a zo bari ba ya akwai masallaci haka kaza kaza, har ake kira mutane su zo a da lecture su sauransu, ba wannan labari ake, wannan labari ake yi da daban. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan masallaci Allah ya kawo masa albarka, wanda suke jagoranci sa da limamai da wanda suke tamwi suke ɗaukar nauyi da wanda su ɗan uwa ba da jari wanda shi ba na ga yana cikin sabbin limamai da aka yi yanzu. Allah ya saka masa da alkhairi a wurin da ya yi gudanar masa kuma shi labarin cewa duka ne Allah ya taimaka duka dai wanda suke a nan lokacin da muka bayar, Allah ya fara da mu, ya ba mu yaya ba mu kai shi wasu wani Fodiyo. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.